الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allahu a daidai wannan lokaci za mu ɗora karatunmu a cikin ƙasida ta Lami ibn al-Wardi, wanda wannan shine zama na biyar da ikon Allah. Allah ya mana jagora. Ku ci gaba da mana subscribe a wannan tasha ta Labaran Al'ajabi, kuma ku ci gaba da bibiya, muna nan da shirye-shirye kala-kala a ciki. Muna muku fatan alkhairi. Malam yana wa ɗansa wasiya, yake ce mishi: unzum ash-shi'ra wa lazim madhhabi fi ittirahi ar-rafdi la tabghi an-nahl. Unzum ash-shi'ra, ka riƙa tsara waƙa don ka ƙara ma harshenka fasaha. Wa lazim madhhabi, kuma ka lazimci wato hanyata, matafiyata wajen tsara waƙan nan. Fi ittirahi rafdi, na farko ka zama mai buɗaɗɗen hannu, ka riƙa yi wa mutane alheri, kana yi wa mutane kyauta. Domin kyauta sifa ce mai kyau, kuma sifa ce ta wato mutane waɗanda suke masu daraja, masu babban sha'ani a cikin al'umma. La tabghin nahal, kada ka nemi kyauta. Kada ka nemi kyauta a wurin wani da sunan ka yi masa waƙa ko kuma da sunan wani abu, a'a. Kar ka nemi abun kowa. Fa huwa unwanun ala al-fadli wa ma ahsana ash-shi'ra idha lam yubtadhal. Shi wannan waƙe ɗin da nake cewa ka tsara, fa huwa unwanun, wani alama ne shi, ala al-fadli, bisa ga falala na ma'abucinta. To duk wanda ka ga yana tsara waƙe, yana tsara ilimi a cikin tsari na waƙe, to alama ce na cewa wannan mutum ne mai falala ne. Wannan muna magana da harshe na mutanen da, ba harshen mutanen yanzu ba. Don yanzu waƙar na addinin ma ba masu ilimi ne har can suke yi ba, balle kuma waƙa ta duniya, dama ba a kanta muke magana ba. Wa ma ahsana shi'ra, me ya kai waƙe kyau, idza lam yubtadhal, idan har ba a nemi kyauta da shi ba, ko kuma idan har ba a zagi mutane da shi ba. Mata ahlul fadli, ma'abuta falala sun mutu, waɗanda za su ɗauki kyauta ta fitar hankali su baka. Ma'ana yana ƙara jan hankalin ɗansa cewa kada ya ga Allah ya masa kaifin harshe ya buge da neman kuɗi da wannan baiwa ta waƙa da Allah ya masa, tunda dai barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Shi dai ka ga Allah ya masa baiwa ta wannan waƙe-waƙen, duk da cewa wannan ƙasida tana daga cikin waƙe-waƙensa da suka shahara, amma dai ba ita kaɗai ba ce, akwai wasu. Adibi ne, sha'iri ne, idan ka duba tarihinsa za ka gani. Ibn al-Wardi, Allah ya masa rahma. Don haka kuma ya san irin tarbiyyar da ya yi wa ɗansa, kuma ya san ɗansa lallai dole ya gawurta da izinin Allah. Don haka kar ka buge, ka ga Allah ya maka kaifin harshe ka buge da neman kuɗi, la. In kuɗin ma kake tunanin za ka nema, mata ahlul fadli, ma'abuta falala waɗanda za su kwashi kuɗi su baka ba ruwansu, wannan sun ƙare. Lam yabqa, ba wanda ya rage, siwa muqrifin, in banda waɗanda suke wato muqrif, wato irin wanda za ka ce wato ƙaramin mutum, wanda ba zai mu'amalance ka da sifa ta girma ba, sifa ta manyan mutane, sifa ta masu karamci. A'a, zai mu'amalance ka da sifa ne wadda take sifa ta ƙananan mutane. Wanda kamar yadda yake faɗa masa, mata ahlul fadli, ma'abuta falala, wanda za ka yi musu waƙa ka faɗi alkhairansu su dumbuzo ba iyaka su baka, waɗannan sun wuce. Kuma dama muqrif shine radi'ul asl, wanda yake ɗan ƙananan mutane, wanda yake bai gaji karamci ba, bai gaji mutunci ba, shi ƙanƙanta dama ya gada a gidansu. Saboda haka bai tashi ya ga ana bayarwa balle ya ɗauka ya baka. Kai waƙa, ka bayyana ilimi, ka fito da hasken addinin Musulunci, ka kuma kirara shugabanni na addini. To wannan shine. Kai kuma waƙe ilimummuka.
Duk dai abin da zai amfani addini, kar ka zagi kowa kuma kar ka yi roƙo da waƙa. Yawwa, lam yabqa siwa muqrifin aw man alal asli takal, ko kuma wanda sun dogara akan asalinsu ne, sai dai su ce tab ai kakanmu akwai alheri, ai kakanmu kaza ne, amma fa su ba sa yi. To irin wannan mutanen su ne za ka ce sun rage akan madafun iko, kawai sai dai su ce maka iyayensu kaza, ko kuma ka zo ka gama bambaɗancin ba baka za su yi ba. Kaga sun zama muqrif kenan, wanda suke ƙasƙantattu ko masu ƙasƙantattun asali, tunda ba su yi koyi da iyayensu da kakanninsu ba. Shi ne ke ja masa hankali, ya yi saboda Allah, ya yi wa addini hidima da waƙarsa, kar ya buge da neman kuɗi da ita. Ana la akhtaru taqbila yadin, kuma ni ba na zaɓar sumbatar hannu na wani basarake ko mai mulki ko wani mai kuɗi. La, ni ban zaɓi wannan layin ba. In riƙa zuwa ina bambaɗanci, ina kama hannunsu ina sumbata don girmamawa. Al'adar Larabawa ne ana sumbatar hannun mutum ƙololuwan girmamawa, ko kuma ka sumbaci goshin mutum. La, qat'uha, ai a sare hannun nan ajmalu, ni ya fi min kyau, min tilkal qubal, bisa ga in zo in sumbace ta na ƙasƙanta kaina gaban mai wannan hannun. La, gwara a sare ta ma ni. Allahu akbar. In jazatni an madihi, wannan hannun in har ta mun sakamako bisa ga yabo da na yi mata, ma'ana bisa ga waƙa da na yi, na fito da alkhairin wannan basarake da abin da yake wa musulunci da adalcin da yake wa jama'a. In jazatni, idan hannunsa ta mun sakamako ya ɗauko kyauta ya bani, sirtu fi riqiha, to zan zamo cikin wato bauta na ma'abucin wannan hannun. Domin duk wanda ya miƙa hannu kaga ba zai miƙe ƙafa ba. Saboda haka idan mai wannan hannun ya bani na karɓa saboda na masa waƙa, to ai na zama kaman bawa gare shi. Aula, idan kuma na yi waƙa bai ce min ga wani abu ba, fa yakfini alkajal, to a bar ni da kunya da zan jima ta ishe ni, ba sai na ƙara ma kaina da wani abun kunyan na zo ina ƙasƙantar da kaina ina sumbatar hannunsa ba. A'zabul alfazi qawli laka khudh wa amarru lafzi nutqi bila'al. A'zabul alfazi, wato mafi daɗi mafi garɗin lafazi a harshe na, qawli laka khudh, na ce maka ungo, wato ya ɗauki kyauta ya baka. Shi uba yake gaya ma ɗansa. Wa amarrul lafzi, amma ka gani lafazi mafi ɗaci a bakina, nutqi bila'al, ka zo ka gama gaya min matsalar ka na ce to za mu gani da ƙila a samu wani abu a yi. To wannan yana min wahala ƙwarai da gaske. Na fi so daga ka ce min ga matsala na lalumo abin da zan taimake ka da shi. Kaga wannan nasiha ce mai kyau, tarbiyya ce mai kyau yake ɗora ɗansa a kai. Haka ya kamata mu riƙe wa 'ya'yanmu. Duk abin da ka gaya wa ɗanka a cikin nutsuwa, wallahi yana ɗaukan wannan abin kamar wahayi daga sama. Musamman a ce kai ma kana kwatanta aiki da wannan abin da kake faɗa. Sau da yawa za mu zo mu ta dukan yara muna zagin su akan sun yi ba daidai ba, amma ba mu taɓa zama cikin ƙauna da soyayya mun nuna musu cewa ga daidai ɗin su yi ba. Wannan yana daga cikin kurakuran da muke aikatawa. Allah ya sa mu gyara. Mulku Kisra tughni anhu kisratun wa anil bahri ijtiza'un bil washal. Mulku Kisra, mulkin sarki Kisra, wato ɗaya daga cikin manyan sarakunan duniya da ake da su a wancan lokacin. Tuguni anhu kisratun, ka samu ɗan ɓantaren gurasa da za ka sa a ciki ya maka maganin yunwa, ya wadatar da kai daga kallon wannan mulkin da sha'awarsa. Ka sa wa ranka dangana, ka yi haƙuri da inda Allah ya ajiye ka, sai ka zauna lafiya. Duk yanda ka ga Allah ya yi da kai, to ka yi haƙuri ka karɓi haka ɗin. Allah ya yi haka da hikima, kuma in ka yi haƙuri ka karɓa, to haka sai ka ga cewa ya fi alkhairi gare ka. Ko ka sani ko baka sani ba, hakan ya fi alkhairi gare ka. Saboda haka yayin da ka samu abin da za ka ci maka maganin yunwa, ya wadatar da kai daga kwaɗayin mulkin masu mulki. Da fatan dole sai ka kai matsayi kaza, ka yi haƙuri, in Allah ya zaɓe ka za ka kai.
Wa anil bahri jitiza'un bil washal. Wadatuwa da ɗan ruwa kaɗan ya ishe ka, ya ishe ka, ya wadatar da kai daga kogi. Ma'ana yayin da ka samu bokiti ɗaya ko biyu ka sha, ka yi wanka, ka yi ɗauraya, ya ishe ka. Ba ka da buƙatar sai an kawo kogi an ajiye maka a gidanka. Ba ka da buƙatar sai ka je kogi. Abin da za ka yi a kogi duk bai wuce wannan ba. Saboda haka yayin da ka samu daidai buƙatarka, ka huta tunanin kogi. Ashe me? Mu zama masu wadatar zuci, mu zama masu dangana, mu zama masu yarda da abin da Allah ya kasa ya ba mu. I'tabir nahnu qasamna bainahum. Ka lura da faɗin Allah da ya ce mu muke raba arziki a tsakaninsu. Rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Mun fifita darajar wani sashi akan sashi. Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyan ko sikhriyan ko? To haka. Dan wani sashi ya ɗauki sashi a matsayin mai abin horewa, a hore wani ɓangare wani ɓangare. Allah ya sa mun gane. Talqahu haqqan, zaka samu wannan ayar gaskiya ce. Allah ne mai bawa kowa abinci. Allah ne mai rabawa ya bawa kowa. Wa bil haqqi nazal, dama Qur'ani ko da gaskiya ya sauka. Laysa ma yahwi al-fata min azmihi, la wala ma fata yawman bil kasal. Ma yahwi al-fata, abin da matashi, abin da mutum ke tattarawa a duniya na arziki, gida, filaye, mota, gonaki da sauransu. Ba wai min azmihi, ba wai don ƙoƙarinka ba ne da himmarka da iya dabararka wajen nema, ba haka ba ne ba. La, ba haka ba ne. Wala ma fata yawman bil kasal, abin da ka rasa wata rana ko ba dan kana da kasala ba ne. A'a, Allah ne ke raba ya ba wa kowa, kai dai ka tashi ka nema kawai. Wa'alam annama akhta'aka lam yakun liyusibaka wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka. Wannan in ka sa haka a ranka ka zauna lafiya. Abin da ka samu dama ba a yi shi don ka rasa shi ba. Abin da ka rasa dama ba a yi don ka samu ba. Shikenan. Itrahi dunya fa min adatiha tukhfidu al-ali wa tu'li man safal. Ka jefar da duniya gefe guda, ka fuskanci Allah. Kai dai ka ci gaba da neman halaliya, abin da za ka ci ka sha. Abin da Allah ya rubuta za ka samu na arziki ɗin za ka samu, amma kar ka ƙwallafa duniya a ranka cewa dole sai ka samu kaza kafin a zauna lafiya. La. Yana daga al'adar duniya tukhfidul ali, maɗaukaki sai ta sako da shi ƙasa. Wa tu'li man safal, maƙasƙanci sai ta ɗaga shi sama. Da haka ka tsaya ka bauta wa Allah kawai, ka bi hanya ta halal cikin lumana, ka nemi abin da za ka nema, abin da Allah ya rubuta maka ba zai wuce ka ba. Zafin nema baya kawo samu. Aishatur ragibi fi tahsiliha aishatul jahili fiha aw aqal. Rayuwar wanda ya ɗora wa zuciyarsa kwaɗayin duniya, aishatul jahili, kamar rayuwar jahili take a cikin duniyan nan, au aqal, ko kuma ƙasa da haka. Ma'ana wanda ya sa ma ransa neman duniya da son duniya da cewa dole sai ya samu, to ya haɗu da aiki, kuma in ya sake sai ya halaka da wannan abin da ya sa wa zuciyarsa. Dalili, zai iya yin komai, abubuwan da duk baka tsammani zai iya aikatawa don ya samu duniyan nan. Wannan dukkan mu shaida ne akan haka. Kashe-kashe da ake yi da tsafe-tsafe da shirkace-shirkace duka ana yi ne don neman duniya. Da an yi haƙuri an dangana an nema ta hanya mai kyau, da ya fi, da ba a zo ana wannan abun ba. Don haka jahili kana iya cewa dai bai da ilimi, yana iya yin abu na rashin ilimi, amma jahili ba lallai ne ka ga jahili yana aikata irin waɗannan abubuwan ba. Jahilci baya sa mutum ya aikata wannan abun haka nan, sai ya haɗu da son duniya. Shi ne ke cewa ishatul jahili fiha aw aqal. Kaga aw aqal da ya ce, to zai yi ma kenan ƙasa da rayuwar jahili, ma'ana abin da jahili ma ba zai yi ba, tunda shi siffansa na rashin ilimi ne kawai. To abin da ba zai yi ba ma ƙila siffa ma na dabbobi kenan kana iya samu tattare da wanda ya sa ma ransa kwaɗayin duniya na fitar hankali, kamar yadda gashi nan kisan kai, abubuwa na dabbanci suna nan iri-iri. Don haka Allah ya kare mu da irin wannan son duniya. Kam jahulin bata fiha mukthiran, da yawa Wanda yake jahili ya kwana a cikin duniya yana mai yalwar arziki. Wa alimin bata minha fi ilal, amma wanda yake da ilimi ya kwana a cikin duniya a cikin matsaloli. Saboda haka iliminka ba shi zai sa ka samu abin da kake so ba, sannan jahilci ba shi zai sa ka rasa ba. Nahnu qasamna bainahum da Allah ya faɗi, sannan kuma me ƙoƙarin da mutum zai tashi ya yi himma wajen nema, wato al'akhdhu bil asbab, riƙo da hanyoyi na nema ɗin, to wannan suke taimakawa da kuma kyakkyawan tawakkali, sai kuma abin da Allah Ubangiji ya rubuta wa mutum. Kam shuja'in lam yanal fiha al-muna wa jabanin nala gayatil amal. Wato da yawa wanda yake jarumi mai jarumta bai cimma burinsa ba a duniya, amma matsoraci ya kai ga ƙololuwar cimma burinsa a rayuwa. Don haka wannan me yake nuna mana? Malam ya ce fatrukil hilata fiha wattakil, ka bar duk wata makirci, ka ajiye duk wata dabararka a cikin duniya, wattakil, ka dogara ga Allah. Innamal hilatu, lallai dabarar mutum wajen neman arziki a nan duniya, fi tarkil hiyal, shine a wajen ajiye dabararsa da ganin cewa tana da wani tasiri, a wajen ajiye dukkan wani hila da wani makirci da zai ƙulla. La farko ka ɗauka cewa ba mai azurta ka sai Allah. Sannan na biyu sai ka riƙe sabubba na samu ɗin nan, ma'ana ka kama sana'a, ka kama duk hanya ta halal wacce ta kamata, amma kar ka ɗauka cewa wata dabarar ka ce za ta sa ka samu. Allah ya sa mu dace. Da wannan nake.